Sai kashi na uku game da shi rubutu da yaren Larabci akan takarda. Kashi na ƙarshe kenan. Amma kafin sannan akwai wannan kalmar ta mu'amara. A darasin da ya wuce ashe ni ban ma faɗi kalmar ba. Mu'amara wacce nake tana nufin makirci wanda aka haɗa kai aka yi shi. To sai dama mun ce jama'a su ba mu harufan da suke ba su wuya game da rubutu da yaren Larabci. Sai a yi musu bayani a kansu ko a nuna musu ta yadda za su yi su haɗa su cikin kalma. To harafinmu na farko shine kha'un. Misali idan ya zo a farko kamar wannan kalmar khatim tana nufin zobe. To yadda mutum zai iya rubuta, zai iya yin haka, ya rubuta khatim, ko kuma zai iya yin haka, zai rubuta khatim. Wannan a farkon kalma kenan. Idan kuma ta zo a tsakiyar kalma kamar yanzu wannan misalin inda aka ce makhbaz, wanda yake nufin gidan biredi, to mutane za su iya rubuta makhbaz haka, makhbaz, ko kuma ya yi haka, makhbaz. To ina fatan dai kun gane yadda za ku yi ku rubuta shi wannan kha'un idan ta zo a tsakiya. Sai kuma kha'un a ƙarshe kamar wannan misalin inda aka ce mukh, wanda yake nufin ƙwaƙwalwa. Mutane za su iya rubuta mukh haka, ko kuma haka, duk shi ma ya yi, ko kuma a yi haka. Sai harafi na biyu, harafin sin. To idan ya zo a farko kamar yadda kuke gani, Salma suna ne. To jama'a za su iya rubuta haka, Salma, ko kuma Salma, duk ya yi. To sai kuma idan ya zo a tsakiyar kalma kamar Muslim, ana nufin mutum musulmi kenan. To za a iya rubutawa haka, ko kuma haka, ko haka. Sai kuma idan ya zo a ƙarshe, Haris, wanda yake nufin mai gadi, jama'a za su iya rubutawa haka, Haris ko kuma Haris. Dan akwai wasu suna rubuta sinu idan ta zo a ƙarshe suna yi mata kawai su ja haka sai su yi haka. Ita ma ana karanta ta da sin. Sai harafin ta. To kamar yadda kuke gani, idan misali ya zo a farko, kalmar Turkiya wacce take nufin ƙasa, to jama'a za su iya rubuta Turkiya ko kuma Turkiya, Turkiya haka. Sai kuma idan ta zo a tsakiyar kalma kamar kitaba, wato rubutu, jama'a za su iya rubutawa haka, kitaba ko kuma kitaba ko kuma kitaba, duk ta yi. Sai kuma idan ta zo a ƙarshe kamar yadda kuke gani nan aka ce zait, wanda yake nufin mai, sai jama'a su rubuta zait ko kuma zait ko kuma zait, duk yayi. Sai harafin sad. To idan ya zo da farko, saƙr, Shaho kenan. Jama'a, za a iya rubuta saƙr. Saƙr. Ku lura da yadda nake rubuta shi sadun ɗin don ya fito cikin kalma. Saƙr. Wannan idan ya zo a farko ne. Sai kuma idan ya zo a tsakiya kamar wannan kalmar masfa ko kuma misfat, wacce suke nufin rariya, jama'a za su iya rubutawa haka: mim, sad, fa, alif, misfa, masfa ko kuma masfa, duk yayi. Sai kuma idan ya zo a ƙarshen kalma kamar wannan miƙas, wanda yake nufin scissor, sai a yi haka: mim, qaf, sad, maƙas, maƙas, mi, ƙas. To, ina fatan dai jama'a kun ga yadda za ku fitar da shi wannan harafin na sad. Sai harafin ha. To, misali idan ya zo a farkon kalma kamar yadda kuke gani hawa, wacce take nufin iska. To jama'a, ku lura. Hawa, hawa, hawa. Sai kuma idan ta zo a tsakiya, shahar, wanda ke nufin wata, za a iya rubuta haka shahar ko kuma a yi haka shahar, duk yi za ta yi. Sai kuma idan ta zo a ƙarshe kamar yadda aka rubuta nan ittija, wato direction, sai a yi haka ittija. Za a yi haka ɗan ɗauri kamar ɗan ɗauri haka, alamar ɗauri, ko kuma t, sai a ɗan yi haka, duk yayi. Sai kuma mun zo ga harafin kaf. To, idan ya zo a farko kamar misali haka inda aka ce kura, wacce take nufin ƙwallo, to jama'a za a iya rubutawa kura ko kuma kura, kura, duk yadda aka rubuta ta yi. Sai kuma idan ta zo a tsakiyar kalma kamar yadda ake gani nan shakwa, wato ƙara kenan, misali ku kai ƙaran wani zuwa wani waje. Kun ga kafin tsakiya take, to jama'a za a iya rubuta kafin a tsakiya haka shakwa ko kuma shakwa ko shakwa, duk wacce aka rubuta gaskiya ta yi. To, sai kuma idan ta zo a ƙarshen kalma kamar yadda kuke gani nan aka rubuta shak, wato shakku, wasu za su iya rubuta haka shinun da kafin, wasu kuma irin iya yin rubutun nan sai a zo a rubuta ta haka shak, shak. To, duk wanda mutum ya rubuta ya yi. Sai harafin ƙarshe fa'un. To, idan ya zo a farko kamar yadda kuke gani nan fil, wanda yake nufin giwa, jama'a za a iya rubutawa a haka fil ko kuma fil, duk wacce aka rubuta ta yi. Sai kuma idan ya zo a tsakiyar kalma kamar inda aka rubuta mufid, wato mai fa'ida kenan, sai a yi haka mufid ko kuma mufid, wannan ma ta yi, kuma Mufid. To duk dai yadda kuka yi kuka rubuta ta yi. Sai kuma idan ta zo a ƙarshe, kamar nan inda aka rubuta malaf, wato ana nufin file, to za a iya, jama'a za su iya rubutawa haka. Malaf ko kuma malaf. Duk dai idan kun lura duk dai ita ce, kamar dai a rubuta ita fa'un haka ita kaɗai. Amma dan da yake an haɗa ta da wasu haruffan shine sai a yake malaf sai a ja haka. To duk wanda aka yi shi ma kamar yadda nake faɗa ya yi. Kuma ina fatan dai jama'a kun fahimta don cewa wannan shine daman harafin ƙarshe a cikin wannan kalmomin, ko in ce haruffan da muka kawo domin koyar da jama'a yadda za su yi su rubuta wasu haruffan cikin kalma. Ina fata dai an gane. Allah ya taimaka kuma wajen koyo.